Bani ɗakin kukun sani, soyayya ka take har gun Allah.
Zuwa suka biyo ki.
Soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Faruk! Au shine dan wulakanci kana ji ina maka magana amma shine ka ƙarasowa inda nake har sai da na zo inda kake.
Wallahi ban ji ba, ina nan ina ɗan shanya ne, kin san an bani waje.
Ni yi shiru ja ciki ƙarfe baki. Kai wai kai wani irin wahalalle ne kai? Kai wani irin ɗan tafiyar kafa ne? Kai bokon dare kai ne? Dan me yasa zaka shiga har cikin falon maman mu ka je ka ɗauka mata sarka? Daman tsohon barawo ne kai ba mu sani ba. Tsafin rashin kunya yanzu kai duk yadda da muka yi da kai a cikin gidan nan. A amince maka amma ka rasa me zaka yi sai sata? Ka rasa me zaka yi sai sata? Tsabaratan kai ba gidaje ne? Ka ɗauki kafa ka wuce falo ka shiga har cikin ɗakin mamanmu ka ɗauka mata sarƙa. Wallahi ka ji kunya, ka bani mamaki wallahi. Ban taɓa tunanin kana da son zuciya irin haka ba sai yanzu wallahi. To wallahi bara ka ji, daga yau sai yau kan na ƙara ganin kafarka a cikin ɗakin mu, kan na ƙara ganin kai gangancin taka falon su mama balle ka je ɗakin mu kai sata. Ka ji ko baka ji ba?
To shikenan, na ji, zan kiyaye insha Allah, ba zan ƙara shiga ciki ba.
Bani da haƙƙi,
Wallahi ka ji kunya, son zuciya a ce ka rasa me za ka yi sai sata ga mutanen da suka yi da kai suka baka amana, amma su za ka ha'inta.
bani da haƙƙi, bani da haƙƙi,
Ki yi haƙuri, satar sarƙa da kike cewa na shiga na yi, wallahi ba ni na shiga na ɗauka ba.
bani da haƙƙi,
Kuma kin san ai wannan cin amana ne. Ta ya za a an yarda da ni an amince da ni shiga har ɗakin babarku ɗaukan mata sarƙa? Ai wannan kin san ba abu ne mai yiwuwa ba.
Tun yaushe kuma ana kallon idon ka inda kake kifi kifi da ido, ana kallon zubin ka an ga kayi zubi da marasa gaskiya. Wallahi wallahi a hirɗinka ka san halina, ka san wace ce ni. Na rantsi da Allah idan ka ƙara zuwa inda muke ko wallahi sai na yaga ka. Sai na maka rashin mutuncin da baka taɓa tunanin zan maka shi a cikin gidan nan ba. Kar ka ƙara zuwa inda muke, ka ji ko baka ji ba? Kar ka ƙara ɗaukan ƙafa ka je har falon mu ballantana kai mana halin kira. Sha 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 kawai.
bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Subhanallah.
Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne.
Wai kwana biyu ina kuka je? Na duba falo kwata-kwata ba na jin ya aji.
Wallahi Jigawa na je biki. Ai na sanar wa Mommy kwana na 2 a can, ai ba wai kwana ɗaya ne bana gidan nan ba, kwana na 2 ne a can. Bikin ɗan uwana na je. Kuma tunda na dawo kaina ne ma yake ciwo. Tunda na hau sama ban sauko ba wallahi sai yanzu.
Shine kun har zaki je Jigawa ba zaki gaya min ba? Kin san da ina son zuwa Jigawa. Ko da in je in yawo in buɗe ido.
To kar ki damu, akwai bikin ƙawata. Insha Allahu idan zan je zan miki magana sai mu tafi tare.
Ranan ba kya nan, na dawo daga makaranta. Kawai ina shigowa falo sai na ga wani gaye a ƙasa. Wallahi tsaban haɗuwan gayen nan. Tsaban kallon shi da na tsaya ina yi sai da na kusan faɗuwa. Kuma na san daɗi baya nan balle in yi tunanin ko baƙonsa ne. Ranan daga ni sai wannan shashashan yarinya. Daga ƙarshe ma nema take ta min wa'azi saboda ta raina ni.
To ke ma in ban da ke Habiba, ai duk wanda ya siya rariya ya san dole za ta zubar mai da ruwa. To in ban da ke wa yake sako wannan ƴar hama ɗin a cikin zancen arziki? Ai ta ba a sa ta abun arziki. Kin zo kin kura mutane ido, ban san uban da kike a nan ba ko kuma Musa anninki ne. Dalla ta ki sauka falon ƙasa.
To ni wallahi ba ma jin ku nake ba, ni danne dannen waya na nake yi tun ɗazu.
Kin san cakwakiyar da ke faruwa a
Akwai wani cakwaki a gidan nan ne da ya wuce namu?
Ai wannan ba cakwakiya ba ne, wannan jagwal ake kiran shi. Don wallahi idan wannan ruwan ya ƙwace, babu wanda ya isa ya tare shi a cikin gidan nan.
Haba dai. Ba na labari, ina sauraron ku. Me ya faru?
Wani gaye ne yake zuwa wajen wannan yarinyar Lubna zance. Ke baki gan shi ba, gayen ya haɗu sosai fiye da yadda kike tunani. Shi matsalansa ɗaya ne, kamar yadda ba mu da haƙuri shi ma ba shi da haƙuri. Kuma baki gan shi ba, daga ganinsa kin san ɗan manyan mutane ne.
Wannan ai duk lissafin ku ne. In dai burin ku ku ci wa mutane mutunci, to Allah ya kawo wanda zai ci muku mutunci har cikin gida kuwa.
Ke, dalla malama dakata. Ni fa bana son irin wannan rainin hankalin, kin ga? Ni fa na tsani muna magana wannan yarinyar ta zo ta zauna a cikin mu sannan muna yin magana tana saka mana baki. Ni fa wallahi ba zan jure wannan rainin ba. Ya zai a ce kawai sai muna magana za ta dinga tsuma mana baki tana gaya mana abin da ta ga dama. Ba fa na so, ni fa wallahi zan yi miki rashin mutunci. Bana son raini.
Ai gani tai muna ƙyale ta. Shi yasa take so ta dinga mana abin da ta ga dama. Duk inda muka zauna a gurin take zama. Ke baki da kunya ko? Kar ki ɓata min rai, outing zan fita, kar ki sa raina ya ɓaci. Tashi ki ba mu guri.
Tashi dan mana. Ina mana sum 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 da ido sai an yi magana ta dinga kyaf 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 da ido. Saboda kin ga girma kin jera yanzu kin zo daidai da mu. Hanya nan tare na mu wallahi. Zo ta ka faɗa mutunci. Wani sarkin Hausa na gama shafe shafen ne za a Gaskiya ne.
Outing zan
Baby baby.
Outing, outing. Yawa, ni fa jiya kin bar ni a duhu. Saboda wannan magana da muka yi da ke, wallahi da maganar nan na kwana a raina. Amma yake ganin za mu ɓullo wannan matsalan. Ko kuma kawai dai ke kin haƙura.
Ya za in haƙura? Zan iya haƙura da shi ne tun ran da na ce miki na gansa. Wallahi har yanzu ban samu na yi wani bacci mai daɗi. Kawai dai yanzu dai ki bani shawara ya za in yi in gan shi kawai shine nake so in.
Ni wallahi kin san mamakin da ke bani? Ashe wai dama ke yanda kike nan akwai namijin da zai rikita ki? Sannan kuma akwai namijin da zai miki kwarjini ki gan shi ki kasa yi masa magana? Yanzu kaman ke a ce kina son mutum ya zo har inda kike ki samu dama kuma ki kasa yin amfani da daman ki?
Wannan maganar taki haka take ƴar uwa rabin ciki. Na so a ce ɗakin mu ɗaya da ke. Ba waccan sokuwar ƙanwar tawa ba. Duk da dai uba ɗaya ya fi ƙarfin wasa.
Anti, ke fa karan kanki kin san mu muke da mulki a cikin gidan nan. Ba inda ta isa ta kawo saurayi ki gan shi kina son shi ki kasa ƙwace shi. Wallahi duk yanda za a yi, duk rigiman da za a yi sai dai a yi, amma wallahi sai kin ƙwace shi. Ko ma saurayin wace ce bata isa ba wallahi. Amma fa ki sani ba na aikin banza. Zan yi miki aiki, zan ƙwatar miki saurayin nan. Amma sai kin biya ni. In ji canji a hannuna.
Ke fa kin ji matsalar ki. Yanzu a matsayina ta ƴar uwarki ma sai kin nuna min halinki?
Haba dai anti. Kike bani kuɗi a banza ma? Balantana wannan zan yi miki aiki? Idan kuma ba kya so sai in haƙura. Ba lalle ba dole, ba na aikin banza.
Shikenan ba damuwa, ni kuɗi ba matsala ta ba ne, zan baki ko nawa kike so.
To ko ke fa? Haka nake son ki, za ki ga aiki.
Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah, inda rai Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ga su ba sa yin abu dan Allah. Bandakin ku kun sani soyayya ka ta gyara gun Allah. Inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka.
Yawa sani.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Mu shiga daga ciki.
Ya jikin naki?
Baby, na ji sauƙi.
Alhamdulillah, har na ji daɗi. Saboda tun da kika kira ni kika sanar da ni cewa kanki na miki ciwo, sai na dinga tunanin ko dai malaria ce take damun ki. Sai na ji kamar na ɗauko mota na kai ki asibiti. Gashi kuma time ɗin dare yayi, babu yadda za na ɗauko mota na zo na kai ki asibiti. Wallahi hankali na gaza kwanciya, Habibti, da ke na kwana a cikin raina. Amma kuma da kika ƙara min ta kika ce min kuma abin ya lafa, sai na ji daɗi a raina. Sai nake ta tunanin kuma amma fa kin ce min cikin ki na murɗawa. Hakan ya ƙara ɗaga min hankali, sai nake ganin kamar fa zuwa anjima kaɗan za a kira ni a ce min Allah ya miki rasuwa, sai na ƙara tsorata. Haka na kwana dai cikin zulumi ban yi bacci ba. Amma kuma yanzu na ganki sai na ji daɗi, amma kuma gashi har kin faɗa fa gaskiya.
Baby, da ke wanka ne.
Hakan ne ya bani dama kafin na taho sai na biya da Alpha Villa. Na so miki shawarma da burger. Na san baki ci abinci ba tun jiya. Bari in je mota sai na ɗauko.
Allah sarki baby, ka zauna mana mu gama gaisa sannan ka ɗauko.
Wallahi kin bani dariya. Ta yaya tun jiya baki ci abinci ba yanzu kuma kice ba za ki ci ba? Ko so kike raina ya ɓaci?
Ai mama ai. La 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 la. Lubna?
Na'am, Anty Rahama.
Ƙato a cikin gidanmu? Uban waye baki daman ki shigo man da ƙato cikin gidanmu?
Haba Anty Rahama, amma ina ganin ai ba laifi ba ne dan na kawo wanda nake so cikin gidanmu.
Au, gidan namu ma ya zama gidanku? Gidan ubanmu ya zama gidan ubanki? Yaushe gidan nan ya zama gidan ubanki? Ke da aka kawo ki a agola har kina damar za ki shigo man da ƙato cikin gidanmu. Ke bari ki jin gaya miki. Idan za a iya shigo da namiji cikin gidan nan, mu ya kamata a ce an ba mu dama mu kawo, saboda mu ne 'ya'yan gida, mu ne haifaffun gida, ba zuwa akai da mu ba. Saboda mu ba agola ba ne kamar ke. Kin gane ko?
Haba Anty Rahama, ai duk cin mutuncin da zaki min sai ki bari sai daga ni sai ke. Ai in baki ga mutunci na ba shi kya ga mutuncinsa.
Mutunci? Ke a tunaninki akwai wanda zan ga mutuncin shi? Shi wannan ne zan ga mutuncin nashi? A kan ne zan ga mutuncin shi? Waye shi? Waye mahaifinka a cikin garin da zan ga mutuncin shi? Da ganin ka kafa ka zo ko? To ka ɗauki tsumma rigar ka wuce. Ka daga cikin gida.
Ke dalla dakata. Dakata da Allah. Kalle ni. Kin gana miki kama da wanda zaki dinga gaggaya maganganu irin wannan? Wannan haukan da kike da tashancin da kike yi ba shi zai nuna min cewa ke 'yar manyan mutane ba ce. 'Ya'yan manyan mutane suna can suna mutunta mutane kamar yadda Allah ya musu sutura da su da iyayensu. Ina so ki san wani abu. Zafin sukar mashi baya sa zanin gwaggo da inna ya kwanci. Don haka ki buɗe kunnenki da kyau kuma ki saurara. 'Ya'yan kima da daraja ba sa dabbanci da daƙiƙanci da kike nunawa a halin yanzu. Saboda haka kakarin ƙishirwan kada a maƙoshi zancen banza ne. Don haka ki kalle ni da kyau. Zaren ba kalan yadin ba ne.
Habibi, Bin shi zaki? Dole mu saka kan wando ɗaya da wannan yarinya. Ni za a ciwa mutunci a gidanmu? Wani fita? A cikin gidanmu?
Baby, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri akan abin da ya faru.
Ke zan gaya haka Lubna. Dan Allah ke ma ki haƙuri. Sakamakon abin da ya faru tsakanina da ƴar uwarki. Kin fi kowa sanin irin son da nake miki. Zuciyata ba za ta iya juran cin mutunci akan ido na a miki cin mutunci irin wannan ba. Kin san ba zan ɗauka ba. Saboda duk duniya babu macen da nake so sai ke. Ke ma kin sani, duniya ma ta sani. Ni yanzu haka kallon ki nake a matsayin matata. Lokaci kawai nake jira a shafa mana fatiha.
Haka ne baby, na san da cewa kana sona kuma kana ƙaunata. Hakan ne baka damar ba za ka taɓa bari wani ya ci mutunci na a gaban ka ba.
Insha Allah babu damuwa. An yi ganin ki kaɗai Lubna da kuma murmushi akan fuskar ki ya isa dukkan baƙin cikin da yake cikin zuciyata ya fita. Babu yadda za a yi na bar gidan nan tare da ɓacin rai tunda na ga fuskar ki kuma kin min murmushi. Abin da nake so da ke, ki haƙuri ki koma cikin gida, kar wata matsala kuma ta ƙara tasowa wadda za ta shafe ki. Kin ji ko? Ni dai fata na ki kula min da kanki.
Saboda haka, dan Allah, ba na son ka tafi da wani ɓacin rai gida mijina. Ka yi haƙuri.
Kuma da zarar na je gida za mu yi waya insha Allah.
Shikenan mijina, ka kula min da kanka. Allah ya tsare.
A? Kin manta ba ki karɓi wannan abu ba kuma.
Ka san ina ganin ka ina mantawa ne da komai.
Bani ɗakin ku kun sani, soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku kun sani, soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ga su ba sa yin abu dan Allah.
Magaji! Magaji! Kai! Gaskiya ne ɗan wahala. Uban waye baka dama ka buɗe ma wancan garin ya shigo mana gida? Wai kai me yasa baka ji ne? Me yasa kullum sai kana sa mutane cikin hayaniya a cikin gidan nan ne eh? Uban waye baka dama ka buɗe ma wani ya dinga shigo mana gida? A ɗauko agola a kawo mana gida kuma ta samu damar shigo da saurayinta, sannan kai ne mai buɗe mai ƙofa ya shiga ciki ya same ta?
To Allah ya taimake ki, ni me laifina a matsayina na mai gadi? Wanda ya zo ba buɗe masa zan iya shiga ciki ba, na san me yake faruwa.
Dalla dakata, rashin kunya za ka yi mun? Rashin kunya za ka yi mun? To na rantse da Allah yau ne na farko, kai na farko kai na ƙarshe. Idan ka sake buɗe ma wani gara jaki ya shigo mana cikin gida, na rantse da Allah sai na ci ma mutunci, sai na ma abin da baka taɓa tunani ba. In ban da tsami ba abin da kake, ko wanka ba ka yi, ban taɓa ganin kayan wanka ba balanta naka canza kaya, kullum kana zaune da kaya ɗaya kawai karfa irin ka. Sako tumaki ɓallo jakuna. Maloho.